Abin da Tinubu ya aikata a jihar Rivers State ya jawo sanadiyar da jam'iyyun adawa sun yi taron gangami na manema labarai a jiya 19 ga wata a Abuja. Jigajigan ciki akwai Atiku Abubakar, sannan a nan ƙarshe za ku ga Nasiru El Rufai nan. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Atiku Abubakar ya ayyana abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aikata a matsayin karan tsaye ga doka, ko kuma in ce muku ga kundin tsarin mulkin Najeriya. Ba iyaka haka ba, Atiku Abubakar sai da ya kira ga shugaban ƙasar Najeriya, inda ya gaya masa cewa ya gaggawa janye wannan matakin da ya ɗauka a jihar Rivers State. Sannan ya ƙara da cewa wannan ba ƙaramin kuskure ya aikata ba. Atiku Abubakar bai tsaya iyaka haka ba, sai da ya kira ga 'yan Najeriya da su tsaya akan demokuraɗiyyar da ake kai, ba irin wannan demokuraɗiyyar ba. Ma'ana dai wannan demokuraɗiyyar ta sha bamban da irin ta baya, wadda kawai shugaban ƙasa zai ayyana abin da yake so kuma ya aikata. Ga waɗanda dai ba san me ke faruwa ba, a jiya 19 ga wata ne shugaban ƙasar Najeriya ya rantsar da gwamnan riƙon ƙwarya a jihar Rivers State bayan suspension ɗin ainihin gwamnan da aka yi na wata 6. Da kafin haka sai da aka fara sa jihar state emergency. In yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu dai jam'iyyun adawa sun haɗe kansu domin samarwa da kansu mafita, domin suna ganin cewa fa irin waɗannan abubuwan da ake aikata ba zai fa tsaya iya inda aka aikata ba. Nan gaba gwamna ma zai iya ci a zo a tsige shi kuma a sa wanda ake so, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Amma me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke ci gaba da faruwa? Ƙarshe dai, ga waɗanda suka yi min tambaya akan wannan application ɗin na data, suka shafin nan na ga link nan, ku danna, zai nuna muku kamar haka. Sai ku danna wannan link ne, zai kai ku direct zuwa kan application ɗin Bankaura Data. Data su tana da aminci, ku rijista da su, ku ci gaba da siyan data. All the best.